Mɔgɔ ninnu jɔlen filɛ u ɲɛsin camp de ma tan. Nin ye camp yɔrɔ u ka, parce que nin kari jan kelen bɛ taa fo camp na. U tununnen don, u tɛ yɔrɔ dɔn yan yɔrɔ la.
Ƙasan Mali, menene yake faruwa a Mali? Mun tashi mun ji an ce an kai hare-hare a Bamako da wasu garuruwa. To menene tabbacin abin da yake faruwa? Farko dai ya kamata idan zan mu saurari labari, mu saurare su daga tashoshi ko kuma daga wurin yaɗa labari na hukuma, wanda su ne za su hiddo mana labari na gaske. Mu nisanci duka wasu fake news, tunda yanzu akwai yaƙi na labaru yana faruwa. Labaru da suka hito daga rundunar sojawan ƙasar Mali da kanta guda biyu ne. Bayani na farko suka ce gaskiya ne an kai hari a Bamako da wasu garuruwa ma a cikin Mali, suka ce amma ana nan ana cikin ɓarin wuta. Bayan shi da minti 30 haka ko kuma awa guda, suka hiddo wani bayani, su rundunar sojawan Mali suka ce a lokacin, a yanzu kenan kuma da kuke kallon wannan bidiyon, harkokin da suke faruwa a Mali, har nan da aka kai su control, kaman sojawan Mali sun cimma har-haren da aka yi, sun kare, kuma suna nan sun ci gaba suna ravitaillement, suna shara kenan na 'yan ta'addan da suka kawo hari a Bamako da sauran garuruwa. Wannan shine bayanin da ya hito. Za ku gani yanzu in kuna aiki da WhatsApp ko kuma in kuna Facebook ko kuma in kuna Twitter, za ku ga cewa akwai labaru da yawa ana nan ana yaɗawa. To mu yi hattara daga ina muke sauraron labarunmu, ina muke kallon su, ina muke sauraron su, kuma har ma yaɗa labari. Kan mu sake mu yaɗa labarin da yake tada hankalin mutane, tunda daga sojawan Mali da kansu sun tabbatar da cewa ana nan ana ɓarin wuta, kuma suka yi to suka ce komai yana nan sous contrôle kenan. Mu yi addu'a a yanzu shine ya kamata mu yi, da fatan sojawan Mali za su yi nasara a wannan abu. Hari ne kamar yadda muka gani wancan wanda aka kai ma Niamey, aka kai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi da Delon, barkanmu da wannan rana mai albarka. Isiya Tawai, Allah ya saka ma da alheri. Wanga bugagge kuma ina ne ka samu masu irin wanga bayani? Har yanzu Nijar akwai kinge irin wanga mutane wanda ba su gane alƙibla Allah annabi ba. Har yanzu akwai kinge irin wanga mutane wanda ba su san matsayin da Allah ya ba uwayensu ba, ya ba kansu har aka same su, har su ma suka zo suka yi arme suka sami ɗiya. Shi yanzu baya da ɗiya, wanga wanda ya magana ka tambaye shi baya da iyali. Tsohin shi suna da rai. In suna da rai ka ce da Allah da annabi je ya tambaye su su gaya mai makircin Faransa tsakaninta da al'umman Nijar kan ma a zo Afirka. La première parole. Kana ji, ka ce ya je ya tambayi tsohi dan Allah dan annabi, tunda shi bai san menene makircin Faransa ba da ake cewa har yana ba'a da shi. Mu 'yan poids 'yan tiré ne, 'yan plus 'yan égal 62. Code état l'armée nigérienne. In ka zo ma soji da sharme guda zai gwada ma hanya 52 cikin su sai ka zaɓi ɗaya dole. To tambaya wa ga ka tura mai ka ce dan Allah na ce mashi ya je ya tambayi tsoho in yana da rai ko tsohuwa, in ba su da rai ya tambayi 'yan uwa wanda ya san warinsu ne, abokan tsohi ne, ya ce dan Allah dan annabi a gaya mai shirin da Faransa ta yi a cikin ƙasar Nijar zuwa kingin ƙasashe na Afirka, ko kuma ya ce dan Allah dan annabi makircin da Nijar ta yi tsinci kanta wanda Faransu ta ƙuƙƙulla a baya, Nijar kuma ta gaza warware wannan makircin da shirin, a gaya mashi, sai su gaya mai. In ya je ma uwayen shi wannan tambaye za su baya amsa kai tsaye complètement.
Tun da shi bai sani ba.
Tun da shi bai sani ba ko mai respect.
Merci, tun da shi bai sani ba a lokacin.
Eh, da
Bai san inda duniya ta samu gaba ba.
Gaskiya ne.
Amma su uwayen sun sani, tun da shi haka ya ce shi bai sani ba, dan shi yasa yake wannan magana.
Kaji magana daga wajen Kaftan Sidi Abdulkadir ko?
Sani.
Kaji ko? Bai sani ba amma zai sani. Wagga vocal ka tura mai ya je ya tambaye su. Su gaya mai wai makircin Faransa da ake duk abin da ya wari Nijar sai mu ce sirrin Faransa ne, sirrin Faransa ne. Har shugaban ƙasa na cewa sai in shi bai sani ba uban ya sai ya gaya mai. Ba uban da zai hitowa yana man magana duka ɗai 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 dan na watsa man yaran ƙasa. Irin wa'anga bayanai mu ciwon mu su je wajen ɗiyanmu da jikokinmu su zauna ƙwalwarsu ko zuciyarmu, shi yasa ba mu yarda da irin wa'anga ɗumumuwa.
Shi yasa hanyoyi abubuwan da aka ce za su kawo matsala da lalata yara a hana, a nisanta su. To irin wanga yana ɗaya daga ciki. In kai aƙida akwai ta a zuciyarka, bar ta cikin zuciyarka, kakka hiddo ta cikin duniya kana yaɗawa. Laissez le président des corps d'armée in yayi magana dubu sai ya ce sherin Faransa ne, kuma mu ma muna kan wannan magana. Kuma duk wanda ke tare da manzon Allah ya san duk bala'in da musulmi suke ciki akwai sa hannun Faransa da Amerika da ba ku so da kingin Turawa da kuma waɗanda kuke so. Saboda duk wanda ka je yana irin wagga magana ya hisan wani wanda ba shi ba. To mu ba abin da ya yi mu Allah da Annabi da Nijar, duniya da lahira. Duniya da lahira, kana ji na, mu Nijar ba wai duniya ba ce, lahira ma Allah ta damu cikin 'yan Nijar. Kana ji na, don haka ka san maganar da kake yi. Faransa ita ta kawo mu shiri Nijar, ta haddasa mu bala'i na bambanci da cin amana da ƙiyayyar juna a Nijar. Duk Faransa ta kawo mu wannan ɓangaren école, ta kawo mu ɓangaren service, ta kawo mu ɓangaren commerce, ta kawo mu ɓangaren circulation, ta kawo mu. Babu abin da Faransa bata kawo mu bambanci ba na bala'i a ƙasar mu fiye Nijar. Inda Allah ya cece mu addini da biyayya da uwayenmu. Nan Allah ya taimake mu, muna da addini ne, muna biyayya da uwayenmu, dole ake biyayya da maikwanta. Shi yasa kaga ba mu jayayya har Allah ya kawo mu haka. Ka dibi bi ɗin Nigerian zuwa Benin ko Ivoirian. Rayuwarsa ɗaya. Kalli bi ɗin Nigerian, ka kalli ta Gabonian, rayuwarsa ɗaya. Tun nan mun gode ma Allah, don haka mu mun san abin da muke duniya. Da ka ji an ce sherin France, sherin ta ne. In baka sani ba ka je ka yi tambaya. Bas, yan fuwa yan tiri. Babanka yana da rai, baya da rai, akwai manya, ka je ka tambaye su. Wai da an abu ya wa ga Nijar sai mu ce sherin Faransa ne. Wai menene sherin Faransa nan, sai a gaya ma. Amma ba a izgili. Ƙasa aujourd'hui ta wuce izgili, kowa ya nutsu ya kawo gudunmuwar shi ta alheri wadda za a kawo haɗin kan al'ummar ƙasa, yara na baya su taso cikin aminci da tarbiyya da mutunci, ba shirme ba. Kai dai daga jin ɗumin ka ba yaro ba ne. Na san ka girme ni, amma ko ni ba ni ga magana taka. Shugaban ƙasa ya magana kai to kana kori ta iya ala. A duniya akwai wanda ya isa shugaban ƙasar Nijar ya magana ya to yana corriger wannan magana? Ko ministre de l'Intérieur, ko ministre de défense, ko ministre de sécurité, a ci wane ne kai ita za ka corriger su? Ni dai ka ji magana dan ce ka tura mai ya je tambayi tsoyin ya gaya mai abin da Cani ya ce gaskiya ne ko ba haka ba, sai baban shi ya gaya mai. In yaro sai tambayi manya, akwai ba izgilanci, a kiyaye droit de l'homme. Wallahi Allah ya tabbatar mu da alheri wallahi.
Wallahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La famille, na ƙara dawowa dangance da wannan ɗan bidiyo da kun ka gani. Lalle wanga ɗan bidiyo kuna gani dai, Ibro, Baba Ibro su da Baba Toma da sun zo cikin garin Gohema. Ka sai nan Gohema ce, kowa ya gani dai, cikin commune Bagaruwa. Kuma wallahi zuwan su dai mun ji daɗi sosai. Saboda mi nace mun ji daɗi sosai? Saboda irin ƙorafi da muka ta kai da cewa shagabin da mu suna ina, suna ina. Kaga kenan yanzu mun san da shagabin da mu akwai su, da sun ka tuno da mu, sun ka zo namu yanki, sun ka kewaya. Yanzu dole za su ga yadda abubuwan ke tafiya, za su ga abin da ke wakana, kuma za su ɗauka mataki a kai. Tunda lokacin da duk matsaloli sun kai ta faruwa, inda shagabin da mu waɗanda aka gare mu sun yi irin hakan da yanzu ba ta kai haka ba. Amma yanzu haka su da sun ka zo sun gani, sun ga abin da aka yi, kuma sun ga abin da ya wakana. Yau a ce cikin kaman garin mu Gohema a ce an ɗauke dukiya duka sassa sak, babu wani abu, kuma a ce babu wani tunani na cewa shin yana za a iya magance wannan abu. Bare ma abin sai dai a ce an gode Allah. Amma dai yanzu alhamdulillah, tunda sun zo sun ga gani, to insha Allah su sun san inda za su aza mutane, saboda abu na yake tunda sun ganin makansu, kuma sun ga irin yadda abubuwan ke tafiya, da suna su ɗaukar su mataki. Kuma sai mu Allah godiya da sun ka zo sun ka gani yadda abubuwan sun ka tafi. Awo, masha Allah, ina muku fata alkhairi.